Rahotanni da ɗumi-ɗuminsu da muke ɗauke da shi, masu sauraro, a daidai wannan lokaci a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Mun gangara hukuma ta Kwaldef. Kamar yadda muka sani dai, hukuma ta Kwaldef hukuma ce mai yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma ƙwato kuɗaɗen al'ummar Jamhuriyar Nijar, wanda waɗanda ba su da kishin ƙasa suka yi habzi da shi, musamman ma 'yan demokuraɗiyya da kuma ɗaiɗaikun al'umma. To a yau dai batu ake na cika shekara guda da wannan ƙungiya da kafuwar wannan hukuma. Bayan haka ta fitar da sanarwa a hukumance kan irin zunzurutun kuɗaɗen da ta karɓo a gurin al'umma, wanda ta fitar da sanarwa a hukumance kamar yadda za ku ji. Sai dai a ɓangare guda kuma wasu daga cikin al'ummar Jamhuriyar Nijar na ganin cewar kwalliya ta biya kuɗin sabulu, yayin da wasu ke ganin cewar a tsawon shekara guda irin waɗannan kuɗaɗe da za a ƙwato, kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba, domin akwai mutanen da suka yi habsi da kuɗaɗen al'umma da dama wanda ya kamata a ce an gurfanar da su an kuma hukunta su. Sai dai a ɓangare guda su ma hukumar Kwaldaf ɗin ta magantu bisa wasu zarge-zarge da ake mata, kamar yadda za ku ji a cikin rahotannin da muka tanadar muku a daidai wannan lokaci cikin wannan tasha ta mai albarka. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannu a hankali, daki-daki, dalla-dalla, domin sauraron takaitattun rahotannin da muke ɗauke da su. Fatan mu da har kullum Allah ya tashe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar. Don nan za mu ce ai sauraro lafiya.
Rahoton wanda hukumar ta Kwaldef ta fitar albarkacin zagayewar shekara ɗaya da girka ta ya nuna cewa ta yi nasarar karɓo kuɗi tsaba miliyan 57,000 da 'yan na sefa daga hannun mutanen da ake zargin sun kwashe shekaru suna wasoso da dukiyar ƙasa. Kuma tuni wasu ƙungiyoyin al'umma suka soma bayyana gamsuwarsu da sakamakon aikin hukumar ta Kwaldef. Malam Sidi Muhammad, shugaban majalisar matasan Nijar, na ganin Kwaldef ɗin ta yi nasara sosai, musamman ma inda ta zamo dalilin raguwar sace-sacen dukiya a ƙasar ta Nijar.
Kwaldef ta yi aiki tukuru, kuma kun ga a cikin kankanin lokaci ta kwato wajen miliyar 57. Don ka abu ne mai muhimmanci. Muna cikin lokacin da ake buƙatar kuɗin ƙasa. Yau abin da aka na canji shine kamar ba da bane da ake wasa da kuɗi kuma da ake wasa da arzikin ƙasa. Yau kowa yana tsoro akan shi, kan mai wani mukami duka yana tsoro.
To sai dai wasu ƙungiyoyin fafutukar kare haƙƙin ɗan adam a ƙasar ta Nijar irin su 'yan Swasandu sun nuna rashin gamsuwarsu da sakamakon aikin wannan hukuma ya zuwa yanzu. Malam Sanusi Muhammad shine babban magatakarar ƙungiyar ta 'yan Swasandu.
Duk irin kuɗin da aka ci a cikin ƙasar Nijar shekara da shekaru, a ce yau bayan an yi aiki na shekara guda an tsaya a miliyar 57 da wani abu, a gaskiya kwalliya bata biya kuɗin sabili ba. Wannan abubuwa ne da aka sani ba shi ba yau ba, suna gaban shari'a. Dose na MDN Gate, Uranium Gate da duk abin da dai aka san ribda ciki ne da aka yi na kuɗin al'umma, ya kamata shari'a ta gaggauta ɗaukan matakai na a sa ƙasa cikin hakkinta.
'Yan Nijar da dama dai na zargin hukumar ta Kwaldef da kin bayyana wa 'yan ƙasa aikin da take yi. Kana har yanzu babu waɗansu 'yan almundahana na gari da ta kama ta mika a hannun kotu. Sai dai Malam Dambashi San Allah, kakakin hukumar ta Kwaldef, ya ce mutane na yi musu wannan zargi ne ta dalilin jahiltar sharuɗin da dokar aikin nasu ta kunsa.
'Yan ƙasa su gane Kwaldef mu ba hukuma ce ta shari'a ba, a'a, doka wadda ta girka mu ta ce duk inda adda haƙƙi na ƙasa da 'yan ƙasa sun kai rubuta ciki da shi, a hiddo shi a ba ƙasa abinta ta zuba cikin biltamanin ƙasa. In kuma ka biya, to kuma dokar ta ce muna ba mu da hujjar da za mu tona maka asiri, tunda abu ne wanda mun san tsakaninmu da Allah ne, kuma rantsuwa mun kai da Alkur'ani mai tsarki, ba dan adam zai ba mu tsoro ba dan ya ci kuɗin ƙasa mu kasa zakwa mu haɗe shi, tunda baka da abin da zaka ba mu da zai biyan mu na alheri shi ta lahira. Tunda mu da kanmu nan in mun ka tabbata ka ci kuɗi ka ki biya, to har za ka za mu yi wajen zuzu. Kuma doka ta hana mu dosiyan da aka gaban shi sun ɗauko shi na aiki nan. Na biyu, sai mu iske dosiyan da aka ci ma an yi rubuta ciki da arziki, babu dosi. Yanzu na ma za mu zauna mu dosiyan.
Sai dai hukumar ta Kwaldef ta ce tana fuskantar jerin waɗansu ƙalubalai da suka hada da yadda da dama daga cikin waɗanda ake zargi da wasashe dukiyar ƙasa suka rigaya suka gudu suka bar ƙasar, da ma kuma rashin samun cikakken haɗin kai daga al'umma wajen fallasa 'yan almundahana na ɓoye a cikin ƙasar.
To, rahoton Gazali Abdu Tasawa kenan kan hukumar Koldef wacce take yaƙi da cin hanci da rashawa da ta wallafa wani rahoto na shekara da ya nuna cewa ta tatso kuɗi aƙalla sefa biliyan 57 daga hannun 'yan Nijar ɗin da suka yi almundahana da dukiyar ƙasa a shekarar ɗaya da kafa ita wannan hukuma.
To wannan kenan, masu sauraro, daga hukumar Kwaldab kenan muka kawo muku waɗannan takaitaccen rahotanni da labarai bayan cikar shekara guda da suka yi, inda suka fitar da sanarwar irin kimanin kuɗaɗen da suka kwato a wurin al'ummar jamhuriyar Nijar waɗanda ba su da kishin ƙasa, ba sa son ci gaban ƙasa, sai kishin ajihunansu da 'ya'yansu da danginsu. Masu sauraro, kamar yadda muka sani dai, hukumar Kwaldeb hukuma ce wacce Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani ya naɗa ta kan yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma ƙwato haƙƙin al'ummar jamhuriyar Nijar wanda aka yi habsi da su. To a yau dai sun fitar da sanarwar irin kimanin kuɗaɗen da suka kwata a cikin shekara guda, biliyan 57. To a ɓangare guda kuma, kamar yadda kuka ji, wasu 'yan ƙasa dai na yabawa akan wannan al'amari, wasu kuma na ganin cewar a shekara guda bai ci a ce iya waɗannan kuɗaɗe za a ƙwato bayan irin ta'annati da aka yi da dukiyar al'ummar jamhuriyar Nijar, duk da dai mahukunta a cikin wannan hukuma na cewa akwai waɗanda ba sa ƙasar sun saci kuɗaɗen al'umma amma kuma ba sa ƙasar. Haka zalika sun koka da irin tuhume-tuhume da suke sha ga 'yan ƙasa kan cewar ba sa bayyana wa al'umma waɗanda suka kwaci kuɗin a gurinsu da kuma ɗaurewa da kama waɗanda suka kwaci kuɗaɗen a gurinsu. Duk da dai kun ji bayani daga mahukunta a cikin wannan ƙungiya cewar suna aiki ne bisa doka, suna aiki ne dole sai abin da doka ta ba su dama naɗa su aka yi, ɗora su aka yi akan wannan karaga ta tafiyar jagorancin kama kuɗaɗen da aka sace da kuma ƙwato su domin kawo su bitalmanin gwamnati. To masu sauraro, ala ayyi halin dai koyaushe al'umma na ta sauraro su ji rahotanni sun fita daga cikin wannan hukuma ta Kwaldeb kan irin yadda take aiki ba dare ba rana. To a yau dai bayan cika shekara guda ta fitar da wannan sanarwar ta cewar ga irin adadin kuɗaɗen da suka karɓa. To za mu iso mu ji daga gare ku, shin hakan ya tafi a yadda ya dace ko kuma hakan bai tafi yadda ya dace ba? Za mu so mu ji ƙorafinku, kwamen ɗinku ko wani batu da kuke ɗauke da shi dangance da cika shekara guda da wannan ƙungiya mai albarka da wannan hukuma mai albarka ta Kwaldeb ta yi bayan tsawon shekara guda ta ƙwato kuɗaɗen al'ummar jamhuriyar Nijar kimanin biliyan 57 sefa. Da wannan zami kira ga wannan hukuma da ci gaba da tashi tsaye ta yi aikin da tukuru ba kama kafar yaro, domin su ma waɗanda suka saci kuɗaɗen al'ummar jamhuriyar Nijar ba su tsaya wata wata ba, ba su tsaya jan kafa ba suka yi wannan sata. To don haka a bi su ɗaya ɗaya bayan ɗaya domin gurfanar da su da kuma kama su wajen ƙwato hakkin al'ummar jamhuriyar Nijar. Masu sauraro, da wannan zamu ce bisalam, a huta lafiya, sai mun ji daga gare ku.
Barka da zuwa Hausar mu TV, tashar al'umma.